Wannan shine bidiyon yadda za ku yi withdraw na ATF naku. Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Wannan shine bidiyon yadda za ku yi withdraw na ATF naku, za ku cire shi kenan daga ciki. Kuna cire shi direct zai sauka zuwa wallet naku ba tare da ɓata lokaci ba. Yana ɗaukan irin awa 1 zuwa awa 2 kafin ya sauka zuwa wallet ɗin da kuka yi amfani da shi. A nan wajen shine wajen wallet kamar yadda na faɗa muku jiya. Da ka yi amfani da Telegram wallet, da ka iya amfani da Tonkeeper wallet. Duk wanda ka yi amfani da shi normal ne. Duk wanda ka yi amfani da shi normal ne. To bari nuna muku yadda za ku yi withdraw na ATF naku direct kawai. Da aka tafi can wajen da aka sa profile. Kana danna wajen da aka sa profile, zai kawo ma guri ne kamar haka. Jiya na yi mana cikakken bayani a nan wajen akan komai da komai kamar yadda kuke gani. Yanzu haka ina da ATF guda 1,270 wanda yake daidai da 2.6 USDT. Yake daidai da 2.6 USDT. Kusan a naira kusan 4,000 kenan ina ga zai tashi yanzu haka idan na cire shi. To ga nan gurin da aka sa withdraw ɗin, wajen za ku danna kamar haka. Yanzu bari mu danna nan wajen da aka sa withdraw ɗin. Da ku yi amfani da wannan alama, wannan gurin da aka sa max ɗin, domin ku cire duka balance naku na wannan ATF ɗin kenan kafin ku ƙara tara wani. To yanzu ni barin sa ba kawai inda ina da shi 1,270 dan sa shi guda 70 in kai in da su cire shi a matsayin charges. Abin da za ku yi a nan shine ku danna nan wajen da aka sa confirm ɗin. Kuna danna nan wajen da aka sa confirm ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani mun danna. Kuna danna wajen da ya baku wannan daman, sai ku danna nan wajen da aka sa OK ɗin. Gashi nan suka ce confirm withdrawal, da ku yi confirming nashi yanzu kenan. Yanzu haka na samu ƙarin ₦100 a kai, point 100 kenan, sai na haɗa da shi zan cire. Da su tura min point 300,000 kenan. Guda 70 in kai in kuma shine da su cire a matsayin charges, gas fee nasu kenan, charges nasu. To yanzu za mu danna gurin da aka sa OK ɗin nan kamar haka. Bari mu dawo baya in sa 137, sai mu danna. To idan ka danna, abu na gaba shine da su baka nan wajen confirm withdrawal ɗin duka duka ne. Ku lura da kyau, bari in zagaye muku wajen. Ku lura da cikin nan gurin, da ku kalla wani code. To wannan code ɗin cikin gurin da ku kalla yanzu, idan kun lura da kyau, nan ga 2, ga 3, ga B, ga A, ga V. To code ɗin da suka bamu yanzu shi da mu yi amfani da shi, da mu yi amfani mu sa a wannan wajen. Da zarar mun sa code ɗin, sai mu danna nan wajen da aka sa verify ɗin saboda su tabbatar da cewa kai ba robot ba ne. Yanzu za mu sa 2 3, sai mu sa B, sai mu ƙara sa A, sai mu sa V, sai mu danna gun da aka sa verify. Kuna dannawa kamar haka, ku lura can sama ya nuna request, mun yi submitting nashi kenan. Yanzu nan da awa 1 zuwa awa 2 za su tura mana kuɗaɗen da muka cire a ciki ga baki ɗayansa. Sannan kuma kar ku manta, kafin ka fara samun kuɗi da wannan update ɗin, first kana danna link ɗin kana shiga cikinsa, a Telegram ake yin sa. Kana dannawa kana shiga cikinsa, ka tabbatar ka zo nan gurin, duk wani task da ake ka tabbatar ka cinye shi. Sannan nan gurin kuma ka tabbatar ka yi connecting na wallet naka, Telegram wallet ko kuma Tonkeeper wallet. Sai ka fara danna mining, kana samun commission ka a nan, kana zuwa nan gurin kana yin claiming nasa. Idan a Facebook kuke kallon wannan bidiyon, ku duba ƙasan comment section, da ku samu link na wannan update ɗin da kuma na Telegram channel namu, sai ku tabbatar da kun yi join nashi domin samun update masu kyau a kullum. Sannan kuma da Allah kar ku manta ku yi liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya ba mu sa'a.